Rahim. Darajar ƙwarya, babi na biyu. Cike da jin haushin magana ta ce, "Na gaya miki ba mijina ba ne." Lami ta ce, "To jira ni, zan yi miki magana." Bayan fitar Lami ta buɗe abincin, kana ta jingina da jikin bango. A zuciyarta ta ce, "Gaskiya Lami mutum ce. Ko garinmu na koma ba zan mance da ita ba. Kaf gidan ita ce za ta bani abincin dare, safe da ranar ma, dan ba ta wuni a gida ne." Tana cikin cin abinci ta tuno da wasiyar mahaifinta mai tsananin karya mata zuciya. A hankali ta lumshe idanuwanta, kana ta buɗe su. Sannan ta ci gaba da cin abincin. Ga mamakinta ta cinye duka. Ta ɗauki yankan naman guda ɗaya ta sanya a baki. Kana ta miƙe hannunta riƙe da madubi tana kallon fuskarta. Atamfa ce a jikinta Super Holland. Sai ɗan kunnen kunnenta shi ma mai tsada. Sannan takalminta marar tudu shi ma ba na ƙaramin kuɗi ba ne. Man da take shafawa ne ba zai wuce 300 ba. Sai da ta gyara zaman mayafinta kana ta nufi gurin Lami ta miƙa mata robar tana godiya. Lokacin Lami ta fito sanye da doguwar riga, ba wata sabuwa ba ce. Da ka ga rigar za ka san ta ji jiki. Hon ɗin da mai mashin ke yi daga can bakin ƙofa ne ya sa Lami ta ce, "Hasina, ɗauki wannan botikin ki bi Tanimu, ni ma gani nan." Kamar inda Lami ɗin ta gaya mata hakan ta yi. Bayan ta ajiye botikin a gaban mai mashin ɗin ta yi tana addu'a. Sam yanzu ba ta tsoron haɗuwarta da Abdul Jawab ko kaɗan. Suna isowa Tifa gareji, mai mashin ya sauke ta a gaban shagon Lami mai gari. Ta sauka tare da sauke botikin. Sannan ta wuce kan wani benci ta zauna. Kasancewar shagon a kulle yake. Bata wani jima ba mashin ɗin su Lami ya iso. Bayan ta sauka ta miƙa Hasina makulli, kana ta ce, "An jima da yamma ya zo, tana da saƙo." Bayan Hasina ta buɗe ƙofar ta miƙa Lami key ɗin, tare da ɗaukar wani abun goge-goge da ta gani. Sai da ta goge ko'ina kana ta ɗauki tsintsiya ta fara shara. Lokacin Lami ta sa kaskan suyar waina gefe, kuma kular shinkafa ce a ajiye, sai miya a tukunya. Wasu 'yan mata guda biyu suka sauka a mashin suka taho suna gaishe da Lami. Amsawa ta yi cike da fara'a kafin ta ce, "Yau kun makara, gashi kun samu wata ƙawa." 'Yan matan suka leƙa ciki suna murmushi. Kafin suka miƙa Hasina hannu suka gaisa. Kowacce ta kama abin da ta san tana yi. Wurin cin abinci a tsaftace yake, gini ne na bulan siminti mai tayil a ƙasa. Sannan windon glass, sai fararen labulaye masu ado, sannan kuma shara-shara. Kujerun roba na jere a gurin, sai tabul shi ma na roba. A taƙaice dai gurin bashi da makusa ko kaɗan. Ƙarfe 8 a.m. mutane manya-manyan masu kuɗi suka fara fakin motarsu a gefen gidan abincin. Gidan abincin Lami mai gari ya yi suna a gurin masu motoci, masu mashina da sauran masu zirga-zirga a gari. Har mata wanda ba sa ra'ayin girki sukan zo da motarsu har ma da yaransu. Saboda tsaftace girki da duk wani abu da zai saka masu cin abincinta su guje ta. Sannan sai da ta nemi maganin kasuwa a gurin malamai. Lokacin da su Hasina suka kammala gyara gurin, suka feshe ko ina da room freshener mai sanyin ƙamshi. Kana kowacce ta fara kula da masu shigowa. Wata haɗaɗɗiyar mota ce ta yi fakin, kana kallon motar zaka san mamallakin motar abin hannu sun zauna masa. Zaune yake a mazaunin driver, idanuwansa sanye cikin baƙin gilashi. Yayin da fuskarsa ta kasance farasol sai ka ce Balarabe. Yana da dogon hanci, bugu da ƙari yana da faffaɗan ƙirji. Ga hannayensa da suka wani murɗe. Riga ce t-shirt a jikinsa farasal, sai blue jeans wanda daga gwiwarsa a farfashe yake. Hakan ne zai nuna da ɗan gaye ne. Ƙafafunsa sanye suke cikin canvas fari mai tsada. Prince Anush kenan, yaro ɗan sarki jikan sarki. Yaro matashi mai ji da kyau, kuɗi, izza, sarauta. Kai ka ce shi ne sarkin. Amma abin da zai baka mamaki, gidan cin abinci Lami mai gari yake zuwa cin abinci. A hankali ya zuro da ƙafafuwansa waje kafin ya fito da kansa, sannan ya fito gaba ɗaya. Babbar wayarsa da ke ringing ya ɗaga tare da karawa a kunnensa. Kafin ya ce, "Ina jinki. Please, ina da wani uzuri yanzu. Zuwa anjima zan kira ki." Sai da ya fusgar da huci kafin ya ƙarasa ciki. Kamar ba shi ne mai tamke fuska ba. Ya ce, "Hajiya, da fatan komai ya kammala." Bakin Hajiya Lami mai gari a washe ta ce, "Insha Allah, yaro na, ka shiga kawai." Dama idan ya zo a cikin gefen harabar gurin ake ajiye masa tebul da kujera uku. Ba a cikin mutanen yake zama ba. Kasancewar abincin da take yi kala-kala ne. Dan suka yi wajen kala 10. Shinkafa da miya, waina, farfesun ganda, soyayyen dankalin Turawa, burabusko da miyar ganye, funkaso da sauransu. A dandan plate aka zuba masa funkaso, sai wani ɗan dinner set da aka zuba mai miyar funkaso ɗin. Ta ji ganda, sai ruwan wanke hannu da abin goge hannu. Bayan ta gama ajiye masa abincin ta juya za ta wuce.
Cikin cool voice ɗinsa mai daɗin sauraro ya ce, "Biki ji ba." Sam bata kawo da ita yake ba har sai da ya ɗaga murya ya ce, "Hi." Ta juyo tare da jan dogon tsaki kafin ta ci gaba da tafiya har ta kawo wurin Lami. Wani irin kululun abu ne ya tokare shi. A zuciyarsa yana cewa, kamar ni Prince Anush, har an haifi yarinyar da za ta tozarta ni? Je ki kawai Prince, wancan farfesun tun da ya yi magana. Allah ya sa bai zuciya ba. Mamaki ya kama Hasina, ta ɗauki farfesun cikin nutsuwa ta nufi gurinsa. A hankali take tafiya ta ƙaraso gurinsa. Cikin nutsuwa ta ajiye. Kafin ta kalli brown ƙwayar idonsa. Sai kuma ta yi saurin kawar da kai. Za ta juya ya ɗaga farfesun ya watsa mata. A zuciya ta juyo tare da yi masa wani mugun kallo. Cikin gadara yake cewa, "Hai, ko akwai abin da zaki iya yi?" Tabbas faɗa ba halinta ba ne. Hasali ma ko cacar baki ake yi ta san takan tashi a gurin. Yau kuma ta kasance rana mafi tozarci a rayuwarta. Da wani banza ya tozarta ta. Bata saurare shi ba, ta wuce tana tattara mayafin jikinta don ya ɓaci da miyar romo. Allah ne ya taimake ta bai shige mata ido ba. Bata bari Lami ta ga halin da take ciki ba. Da sauri ta sa Ummu ta ɗauraye mayafin kafin ta zo ta shanya shi a igiya. Ɗaya daga cikin 'yan matan da suke aiki a gurin ta taso, ta zo kusa da Hasina take zaune. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Ni suna na Suhaima. Dalilin zuwa na nan, ina hannun matar babanmu ne. Tana tsangwama ta ga yawan talla. Allah ya yi wa mahaifiyata rasuwa tun ban san kaina ba. Sannan na kasance mai zuciya. Matar babanmu da kanta ta tambayi Hajiya Lami maganar aiki. Ni kuma na amince domin ba son talla nake yi ba." Suhaima ta ja dogon numfashi kafin ta ce, "Kin san me yasa na fara baki tsakuran labari na?" Hasina ta girgiza kai. Suhaima ta yi murmushi kafin ta ce, "Zuwa na gurin nan, na haɗu da ƙalubale iri-iri, musamman ga wancan yariman mugu. Sannan akwai wata kamar budurwa kamar mata aure. Ko ruwan wanke hannu kika kawo mata sai ta kwara miki a jiki." Hasina ta zabura kamar mai shirin yin dambe kafin ta ce, "Wallahi ƙarya take. Babu macen da ta isa ta taka ni." Suhaima ta dafa kafaɗar Hasina tana cewa, "Aiko tun da kika zo aiki dole zaki yi arba da wulaƙanci." Suna cikin magana Lami ta ƙwala Hasina kira. Suhaima ta ce, "Ni dai shawarar da zan baki, kiyaye wa waɗannan mutanen gautsin baki, domin kuwa babu wuya sun tozarta ki a idanun jama'a. Ba na aron mayafinki tunda kina nan a zaune." Hasina ta ja mayafin Suhaima ta wuce kiran da Lami take yi mata. "Gani," Hasina ta faɗa murya a sanyaye, sannan kuma kanta a ƙasa. "Hasina, dan Allah ki je gurin Yarima ki karɓo min kuɗi, yanzu ya yi min waya yana can jikin mota." Har za ta ce to me yasa ba zai kawo miki ba. Sai ta kawar da zancen ta hanyar cewa to. A hankali take tafiya har ta isa gurinsa. Yana cikin mota mazaunan direba. Murfin motar side ɗin da yake yana a buɗe. Ta yi sallama kafin ta ce, "Hajiya ce ta aiko ni." Sai da ya ɗau tsawon wasu mintuna kafin ya ce, "Gidanku ba a koya muku ladabi ba ne?" Sai da ta ɗan cije lip ɗinta na ƙasa kafin ta ce, "Ka yi haƙuri, ina wuni." Harara ya watsa mata kafin ya wurga mata tanki yana cewa, "Last time idan na sake zuwa na gajar fuskan nan sai na yi maganinta." Ya faɗa yana fisgar motar kamar zai tashi sama. A hankali ta limshe idanuwanta, sam ba ta buƙatar zubar da hawaye a yanzu. Ta fi son ta cimma ƙudurinta akan burin da ta ɗaukar wa zuciyarta. Jiki a sanye ta koma gurin Lami. Kana ta miƙa mata kuɗin. Lami ta yi mata godiya kafin ta ce, "Akwai baƙi da suka shigo, don Allah a sallame su." A zuciyarta kuwa cewa take, "Ni fa na gaji, bana tunanin zan sake dawowa gobe." A zafafa Lami ta ce, "Haba Hasina. Masu son abinci na jira, gayi can suna ta masifa." Kafin Hasina ta ɗauka ta miƙa musu abincin kowa da nasa. Bayan ta gama ta dawo gurin Suhaima ta miƙa mata mayafin. Lokacin nata ya bushe, ta lullaɓa. Dan har yamma ta yi. Sai da suka kammala gyara ko ina kana suka shigar da kayan ciki. Lokacin babu kowa, sannan 'yan matan suka zo yi wa Lami sallama za su tafi. Ita kan abin ya yi mata ciwo. Saboda idan ba ƙarya idanuwanta suka yi mata ba. 600 ne ta ga an miƙa wa kowacce. Lokacin da ake kiran sallar magariba, sannan suka tari mashin suka koma gida. Washe gari da safe sai da ya sake suskurkuta Washe gari da safe ma sai da ya sake sussukarta sannan ta bar shi zuwa gurin aiki. Sai ƙarfe 7 a.m. ta fito haɗe da breakfast, ta samu Asma ta yi komai ta gama. Cikin nuna rashin damuwa ta ce, "Anti, ashe har kin kammala?" "Eh wallahi na gama," Asma ta faɗa tana goge TV da fridge. Ko irin cewa "Anti, zo mu ci."
A'a, bata yi ba, ta wuce dining ta fara cin abinci. Farha da Aira suka fito cikin shirin tafiya school. Zama suka yi a dining suna kumbure-kumbure. Hadiya ta ce, "A yara na, me ke faruwa haka?" Aira ta yi shiru bata ce komai ba. Haka ita ma Farha. Sai a lokacin da Asma ta iso dining ɗin. Ga mamakin ta sai ta ga plate biyu an ci abinci a ciki. Tana buɗe food flask ta ga wayan abincin saura kaɗan. Asma ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "Hadiya, waye ya ci abinci?" "Anti, na ga kowa ya gama ci shine na ci." Cike da mamaki Asma ta ce, "Shine har plate biyu?" Hadiya ta yi shiru. Aira ta miƙe a zuciya kana ta danna lambar daɗin su a wayar tafi da gidanka. Yana ɗaga cikin shagwaɓa ta ce, "Daddy, kaga an yi mommy ta yi mana breakfast, gashi mun yi latti amma ta cinye abinci." Kasancewarta mai faɗa sannan baya son ya ga yaransa sun wulaƙanta ya ce, "Ina Hadiya?" Aira ta turo baki kafin ta ɗago ta tafi da gidanka ta ajiye akan dining ɗin kafin ta miƙa mata ta ce, "Gashi, daddy ya ce a baki." Sai da ta juya idanu Asma na tsaye riƙe da ƙugu kafin ta ce, "Honey, na yi zaton kowa ya gama breakfast ne." Rai a ɓace ya ce, "Kafin ranki ya ɓaci ki gaggawar shiga kicin ki ɗora musu abinci." Rai a ɓace ta ajiye tana mita. A gurin ta bar wayar kana ta wuce bedroom ɗinta. Aira da Farha suka kalli momin nasu a shagube. Farha ta ce, "Momi, dan Allah ko Indomie ki dafa mana." Asma ta ce, "Wallahi a yanzu ba zan sake shiga kicin ba. In har za ku shiga, ga hanya nan. Tun ƙarfe 4 na farka har yanzu ban koma na kwanta ba." Asma tana faɗar haka ta wuce bedroom ɗin ta rai a ɓace. Farha dole ta shiga kicin ta soya kwai sai ruwan shayi da suka sha. Ko sallama ba su yi wa mutanen gidan ba suka wuce. Suna zuwa parking space driver ya ce, "Ai ku saura kaɗan ku yi latti." Suka shiga back seat ya ja su zuwa makaranta. Ƙarfe 2:30 p.m. Alhaji Ibrahim Sagir ya yi horn a bakin gate. Mai gadi ya buɗe masa yana yi masa sannu da dawowa. Cike da fara'a ya amsa kana yi fakin a inda ake ajiye motocin. Kana ya fito tare da ɗauko ledar da ya siyo su fruit. Da sauri mai gadin ya zo ya karɓa. Kana ya shiga da shi ciki. Sai da mai gadin ya yi sallama kafin ya miƙa Hadiya da ke zaune a falon ledar kafin ya fito. Lokacin Alhaji Ibrahim Sagir ke shiga. Sallamarsa ce ya sanya ta tahowa da gudu za ta rungume shi. Cikin zafin rai ya kauce, murya sama-sama yake faɗa. Yana cewa, "Idan ban da ke da ƙiƙiya ce, me yasa zaki cinye abinci baki bawa yarana ba?" Ta ɗauka faɗin nasa ba irin gasken nan ba ne. Ta taho tana cewa, "Ni fa ban yi tunanin babu wanda ya ci ba, tunda abincin babu yawa." Alhaji Ibrahim ya wanka mata mari. Za ta yi magana ya nuna ta da yatsa cikin tsananin ɓacin rai ya ce, "Na yi nadama asarar kuɗina da na sa na aure ki. Ashe kashe min yara kike sanyi. Mai amfanin nema na idan har yarana ba za su ci su ƙoshi ba?" Rike da kumatu tana wuce ta ce, "Wallahi za ka san me kamara, yau sai ka ga masifa a tare da kai." Ta yi kukan kura ta kamo gabansa ta riƙe gam. Hakan ya yi daidai da shigowar su Aira da Farha. Da gudu Aira ta wanka mata mari. Ta sake da sauri tana jiyowa. Farha ita ma ta wanka mata mari. Numfashinta na neman ɗaukewa ya ce, "Na sake ki, bana son ƙara ganin ki, muguwa jahila." Ta bugi ƙirji tana cewa, "Ni ka saka? Wallahi sai na ɗauki mataki. Idan ban da kaddara mai zai kai ni aurenka? Talakan banza wanda ba a ci a ƙoshi a gidansa." San ba a iya buɗe ido bare ya san abin da take cewa. Aira da Farha suka yi gudu zuwa kicin. Farha ta ɗauko muciya, Aira ta ɗauko sanda. Lokacin Hadiya ta matso kusa da shi tana neman shaƙe masa wuya. Duka suka bubbuga mata, bugun da Asma ta ji ne yasa ta taso da gudu. Har tana rasa hanyar fitowa. Bata san me ake yi ba tunda tana kan sallaya, tana karatun Alƙur'ani. Tana zuwa ta gansa a sunkuye gurin daɗin su. Ita kuma Hadiya tana can a yashe kamar gawa. Asma ta ƙaraso da gudu tana cewa, "Me kuka aikata?" Bakin Farha na rawa. Hawaye na zuba ta ce, "Mu mu," sai kuma ta fashe da kuka. Asma ta ce, "Ki gaya min me yake faruwa, Farha." Sai da ta yi ƙoƙarin tare kukan da ya zo mata kafin ta ce, "Anti ce ta riƙe gaban daɗi ta murɗe. Momi, mu kai shi asibiti ko mutuwa yayi." Asma ta fara ja da baya tare da zaro ido. Ta sani duk abin da aka ce Hadiya ta aikata za ta iya. Sai dai wannan ya fi na kowane lokaci muni tunda ga daɗin nan a kwance idanuwansa a kakkafe. Kafin ta juya gurin Hadiya ta ce, "Ita kuma me ya same ta?" Aira da jikinta ke ta rawa da abin duka a hannunta Fara ce ta ce, "Dukan ta muka yi." Cikin faɗa da tashin hankali dukan hankali Asma ta ce, "Kuna nufin kisan kai za ku yi mana a cikin gida?" Dukansu suka sunkuyar da kansu ƙasa. Cikin sauri Asma ta ɗauko ta danna lambar family doctor ɗinsu. Yana ɗagawa ta ce don Allah ya zo gidansu babu lafiya. Kasancewar ba aikin yake yi ba, ayyukan sun yi masa sauƙi. Ya shigo motarsa mintuna ƙalilan sai gashi ya iso.
Da sallama ya murɗe handle ɗin ƙofar ya shiga, kana ya zube a inda ya ga Daddy a kwance. Cikin yanayi na tashin hankali ya kalli Asma da ke kuka, tana sanye da hijabi, ya ce, "Hajiya, ya aka yi kuka bari hakan ta faru?" Asma da ta gama mayar masa da abubuwan da suka faru ta ƙara da cewar, "Wallahi doctor, ina ɗaki. Kawai ina fitowa na gansa a zube." Doctor ya ce, "Gaskiya dukkansu sai an kai su hospital. Babu abin da za mu iya yi a nan." Cikin amincewar Asma doctor ya tafi da su. Aira ce ta bi su kasancewar ita ce babba. Kafin Asma ɗin ta ɗauki kayan tea da ruwa a flask, ta zo parking space ta yi wa driver magana ya wuce da ita Diza Hospital. A mota driver yake tambayar ta waye babu lafiya. Asma take sanar masa da cewa Daddy da anti ne babu lafiya. Ya yi musu fatan samun sauƙi har suka iso asibitin. Bayan direban ya yi fakin, ta fito da sauri don ta mamance da kayan tea ɗin. Direban ne ya bi bayanta da gudu yana bin duk wata hanya da ta bi har suka shigo ofis ɗin asibitin. Daga nan aka nuna mata inda aka kwantar da anti, don an ce mata jikin Daddy ya tsananta. Babu halin ta shiga ta gan shi. Dole ta haƙura aka nuna mata inda aka kwantar da antin. Ta buɗe ƙofar ta shiga. Saninta ta yi idon ta biyu amma babu kowa a gurinta. Abin ya bata mamaki, a zuciyarta ta ce, "Ina Farha?" To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.